Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. Ta cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda aka tsinci wani jariri a Tudun Murtalan Brigade.
Da ta tura mu asibiti domin a je a bincike lafiyar jaririn, to alhalin ya riga ya mutu.
'Yan ta'adda sun sako manoma 11 da suka yi garkuwa da su, inda suka riƙe uku a jihar Borno.
Inda aka saki mutane 11 bayan an biya naira miliyan 1 da ɗoriya da al'ummar garin suka tara.
An shawarci 'yan boko da su kama sana'a.
Na ɗaya dai, aikin gwamnati kowa ya sani ga yadda ya riga ya zama, samun sa ya zama garari.
Ƙungiyar manoma a ƙaramar hukumar Garin Malam ta ce ta samu ci gaba tun da kafa ƙungiyar.
Da kafa wannan kungiyoyi irin mun samu ci gaba wajen shi kansa noman da Allah ya kawo mu na zamani.
Muna tafe da alfanun da ke tattare da tsamiya kamar yadda masana suka binciko.
Masanan sun bayyana cewar tsamiyar na maganin mura da zazzaɓi. Ana amfani da ganyenta wajen magance cututtukan daji, wato kansa.
Akwai ma nasiha.
Manzon tsira ya ba da labarin wani mutum wanda ya kasance ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniya.
Daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniya na wannan rana da sashin nan na kundin hikaya. To waɗannan ma labaran da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa zan gabatar, nake cewa mai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da abin kaico da tausayi har da ma rashin imani da wasu matayen suke aikatawa. To al'ummar unguwar Tudun Murtala ne suka wayi gari da ganin wani jariri da aka haife kuma aka jefar da shi a cikin kwali da misalin ƙarfe 2 na dare dai na ranar Asabar a bakin ramin ƙaura da ke Tudun Murtala. To jami'an tsaron Operation Zaman Lafiya Vigilante da ke unguwar Tudun Murtalan ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar Suleiman Rabi'u ne ya gudanar da samame a daren kuma ya katari da wannan abin ban mamakin. Kama abin da yake cewa yayin zantawarsa da manema labarai, ciki har da wakilinmu Muhammad Nasir Zangina Rimin Keɓe.
A jiya ne bayan lokacin da muka fito aiki wajen ƙarfe 2 na dare muka samu wani abin al'ajabi a cikin wani rami nan kusa da unguwarmu. Domin taho muka ga kwali an yadda shi, ba mu san me yake ciki ba. Ganin haka na ce a je a buɗe kwalin nan, ko wani abu ne ka a kawo mana wani mugun abu. To muna buɗe ya muka samu jariri a mace a cikin kwali. To yi ne yasa muka ɗauko shi muka kawo ofis ɗinmu. Gari na wayewa muka tura aka kira mai unguwa, muka sanar da mai unguwa a halin da yake. Mai unguwa ya zo ya gani, jama'ar gari suka gani, aka ɗauke shi muka tafi wajen hukumar 'yan sanda muka sanar da su. Hukumar 'yan sanda ta tura mu asibiti domin a je a bincike lafiyar jaririn. To alhalin ya riga ya mutu. Bayan da suka bincika ya mutu, suka ba mu damar mu zo mu yi mai sutura, shine muka kawo shi gida. Yanzu a halin da ake ciki yanzu za mu yi mai sutura ne mu kai shi makabarta mu binne shi kamar yadda ake wa dukkan musulmi.
Na gaba da ku.
Alhamdulillah, ina kira ga mu 'yan bijilanti da duk abin da ya shafi tsaro, ina kira ga cewa mu tashi tsaye mu taimaki unguwarmu, mu kira iyayen su wa'annan yara, mu nuna musu cewa wannan ɗabi'o'i da 'ya'yanmu mata suke yi bai dace ba, kuma ya kamata mu sa ido akan dukkan wani 'ya da take da tare da ubanta. Saboda haka ina kira ga iyayenmu mata su ƙara sa ido akan 'ya'yansu mata.
O Wannan shine abin tausayi kuma da abin takaici. Duniya, ina zaki da mu? Shin wannan jaririn da aka yadda, ko an san cewa wani albarka ko kuma wani baiwa Allah zai yi masa? Shin wacce ma ta yadda shi, ko ta san cewa daga wannan rabo Allah ba zai sake bata wani rabo ba? To Allah ya sa mu dace. Da fatan kamar yadda wannan kwamanda ya faɗa, iyaye za su ci gaba da sa idaniya akan 'ya'yayensu. Mu kuma Allah ya shiryar da mu. To yanzu kuwa sai batun ɗa'amin, inda ƙungiyar manoma da ake mata lakabi da tsara mata da ke yankin ƙaramar hukumar Garin Malam ta ce sun samu ci gaba daga lokacin da suka kafa ƙungiyar. Shugaban ƙungiyar, Malam Salisu Musa, ne ya bayyana hakan a lokacin da gidan rediyon Amasko ta ziyarci yankin. To Malam Salisu Musa dai ya ce sun haɗa kan manoma guri guda ne domin su dinga amfani da tallafin da gwamnati da ƙungiyoyi suke baiwa manoma.
Da kafa wannan kungiyoyi, irin mun samu ci gaba wajen shi kansa noman da Allah ya kawo mu na zamani. Gwamnati takan bada a gwamnatoci da suka shuɗe na baya, an sami ci gaban tallafin taki. Kaga an yi irin refan ɗin nan, ita ma tana taimaka mana wajen taki. Za ka ga manomi dan kuɗin da zai bayar dai, ko da ya bada wasu 'yan percentage, za ka ga percentage din ya kuma sami a sauƙin takin da shi kansa chemicals din da muke feshi da sauran abubuwa. Domin shine sai ka ga da gurin da za ka yi kamar buhu 10 a baya, to yanzu sakamakon shigowar gwamnati tana dan tallafawa irin wannan, sai ka ga mutum ya yi 40, 30, 25, kaga an samu ci gaba. To muna fuskantar ƙalubale na daban-daban. Wani sa'in su hukumomi dai suna iya iyawarsu, amma ka san ranka daɗe, an ce in dambu ya yawa bai cika jin mai sharɓan ba. Matsalar da muka fi samu, idan wani sa'in gwamnati ta turo abu ito direct, to sai kaga sai an dan yi dan kasan harkar rayuwa, dan gutsire gutsire ko dan wani waye da ya kaga abin ya zo kit. Yanzu mu muna buƙatar kamar maganin feshin nan ingantacce da takin nan na zamani, tunda yake da ƙara ingancin a samu improvement na crop yield din. Yawa, shi na ƙara ingancin wannan. To muna buƙatar, kaga ƙalubalen taki, gwamnati ko da wani ɗan percentage ne a ce manomi ya ɗan ɗauko ya ba yawa tsarin na baya, previous na baya ba, na da. To muna da buƙatar, in Allah ya sa gwamnati ta duba, muna buƙatar a samu tsari irin na baya. A baya mun zauna da last chairman namu da ya shuɗe, mun yi zauna, to amma abin bai ci ba. Wannan ma mun fara zama da shi a yanzu ma mun fara zama da shi, kuma shi ma ya ce bijai Rasulullahi ina sa rai da gudanar da abin, insha Allah za a samu.
To Malam Salisu Musa ya buƙaci mahukunta da a ci gaba da tallafa musu domin kawo ci gaba a harkar ta noma. To da fatan mahukunta ko kuma gwamnati za ta dubi wannan koke nasu kamar yadda ta saba, ta ci gaba da tallafa musu. Yanzu kuwa sai batun sana'a. To kamar yadda shirin Rikicin Duniya lokaci zuwa lokaci yakan zakulo muku wani ɗan ɓangare na faɗakarwa dangane da yadda matasa maza da mata za su mai da hankali akan sana'o'in dogaro da kai kamar saye da siyarwa ko kuma sana'o'in hannu. To hakan ne ma yasa wani jigo ga al'umma kuma uba, wato Sarkin Yaƙin Kano, Alhaji Mujtafa Abubakar Abba, ya shawarci matasa cewa ko da a ce ka yi karatun zamani na boko, karkace sai ka jira aikin gwamnati, ka sami 'yar wata sana'a ka aje a gefe.
Jan hankali da lallai a mai da hankali akan ilimin sana'a. Kada a rinka tunanin ana jira a gama digiri a je a fara aikin gwamnati. Na ɗaya dai, aikin gwamnati kowa ya sani ga yadda ya riga ya zama, samun sa ya zama garari. Sannan idan ka same shi ma, wani babban rashin jin daɗin, a kaso 100 na ma'aikatan gwamnati, kaso 80 ko fiye da 80 albashinsu ba zai iya riƙe su ba. Wannan da wanda yake ba su albashin da su masu karɓar albashin sun san haka. Saboda haka dole ne yanzu yaran mu matasa su fara tunanin abubuwan yi. In mutum wannan wajibi ne yara su taso da ilimi na neman sana'a a rayuwarsu nan gaba. Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora.
To da fatan za a yi amfani da wannan shawara domin za ta amfane mu mu matasa. To idan jirgin rikicin duniyan namu ya luluka jihar Ondo, ana fargabar cewa gobara ta yi ajalin wata uwa da 'ya'yanta biyu a yankin Onifokala da ke karamar hukumar Ondon jihar. Ko me ya haddasa wannan iftila'in gobara? Bari mu je ga Halimata Abdullahi.
Bayanai sun ce iftila'in ya auku ne da tsakar daren Lahadi yayin da jama'a ke sharar barci, lamarin da ya jefa makwabta cikin zulumi. Kafar yada labaran Aminiya ta rawaito cewa zuwa wayewar gari Litinin, matar da 'ya'yanta Bukola da Ifeoluwa suka ƙone ƙurmus sakamakon gobarar. Wani makwabcinsu da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce tun tsakar dare gobarar ta tashi, amma ana ji ana gani ta ritsa da mutanen uku sakamakon babu wata hanya da za a iya ceto rayuwarsu. Shugaban ƙungiyar masu gidajen haya, Mr. Adebulu, ya bayyana takaicin yadda 'yan kwana-kwana suka gaza kawo Ɗauki sanadiyar rashin ruwan kashe gobara da suka yi iƙirarin ya yanke musu. Haka kuma jaridar ta Aminiya ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishin hukumar kashe gobara da ke Akure, amma lamarin ya ci tura, wanda har kawo lokacin haɗa wannan rahoto mazauna da dama sun bayyana alhini. Aminiya ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishin hukumar kashe gobara da ke Akure, sai dai lamarin ya ci tura har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Mazauna da dama a yankin sun bayyana alhini kan aukuwar lamarin da kawo yanzu ba a kai ga gano musabbabinsa ba. Funmilayo Odunlami Omisanya, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ta tabbatar da faruwar lamarin. Haka kuma ta ce tuni aka miƙa gawarwakin mamatan zuwa babban asibitin jihar Ondo. Wannan ibtila'in dai na zuwa ne ƙasa da mako guda da wasu ƙananan yara biyu 'yan gida guda suka riga mu gidan gaskiya a sanadiyar wata gobara da ta tashi a wani gida a birnin Akuran.
To Allah ya ci gaba da tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu, mu kuma da fatan za mu ci gaba da kiyayewa. To daga batun iftila'in gobaran sai kuma na ta'addanci, amma na ɓangaren shakar iskar 'yanci, inda wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne ko kuma ISWAP suka saki mutane 11 daga cikin 14 da suka sace a ƙauyen Shawaram, yankin Doron Baga na ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Waɗanda aka sace dai sun haɗar da mata da yara. To ko ta wani hanya aka samu wannan nasara? Bari mu je ga Muhammad Nasir Zangina Rimin Kebe.
A baya-bayan nan dai an rawaito cewa 'yan ta'adda sun kashe sama da manoma 40 a ƙauyen Dumba wanda ke kusa da Doron Baga. Wani mutum dai da ya samu ya tsira da ransa ya bayyana cewa an yi barazanar duk wanda aka ga fuskarsa ya je noma, lalle kuwa za a kashe shi. Majiyar tsaro dai daga yankin ta bayyana cewa an sace mutane a ranar 17 a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki, ƙarƙashin jagorancin kwamandan 'yan ta'adda mai suna Tar, wanda ke addabar manoma da masu kiwo a gefen tafkin Chadi. Wani shugaban al'umma da ya nemi a sakaye sunansa ya ce bayan sace mutane an buƙaci fansar kuɗaɗe daga iyalansu, inda aka saki mutane 11 bayan an biya naira miliyan 1 da ɗoriya da al'ummar garin suka tara. A cewar mutumin, har yanzu mutane uku na hannun 'yan ta'adda, ciki har da wata mata da aka sace tare da mahaifinta. Matar dai tana can tare da 'yan ta'adda bayan sun saki mahaifinta. Sai dai wata majiyar ta bayyana cewa Tar ya sake gargaɗin tabbas idan har ba a kawo kuɗin fansa ba, lallai ita ma wannan matar za ta garzaya barzahu. Har ya zuwa yanzu dai ba a samu wata sanarwa daga dakarun sojojin Najeriya ko hukumomin tsaro kan wannan lamarin ba. Nasir Muhammad Zangina a Rikicin Duniya.
To ai da mu a kulli yaumin fatan mu shine Allah ya ci gaba da kuɓutar mana da al'ummar da ke hannun waɗannan miyagu, kuma Allah ya shiryar da su. Idan ba masu shiruwa ba ne, Allah muke roƙo da ya ɓatar mana da su. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zaino, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan waɗannan saƙonni. Daga zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Here is an announcement. WHC Solar offering a beacon of job opportunity, high salary hiring salespersons, job responsibility, develop customers, follow up customers, maintain customers, close order and achieve performance goals, manage and follow up orders, arrange shipment and follow up on payments on time, complete other work assigned by superiors. Qualification: a candidate must have a 1 or 3 year experience in solar energy sales business, full-time undergraduate degree or above, major in international trade, business English, and e-commerce is preferred. Have strong execution ability, professional marketing and sales ability, work seriously and responsibly, have a strong sense of responsibility, have a strong business sensibility and market insight into new things, new industry, and new models. Work in a Chinese company, get a high salary. Please send your resume quickly at number 10 Zaria Road, Gedi Gedi, Kano, Nigeria. WHC Solar.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajar Adam Ladan yar mutan Ajumawa da ke gabatar da shirin a wannan lokaci. To kamar yadda muka saba kawo muku alfanun da ke tattare da kayan itatuwa da ma na lambu waɗanda masana suka binciko. To a wannan makon ma shirin Rikicin Duniya bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin ya kawo muku alfanun da ke tattare da tsamiya ga jikin ɗan adam. Bari mu je ga Bilkisu Abdullahi Masu domin zayyano mana wasu daga cikin alfanun da masana suka zayyano. Alfanun da masana suka zayyano da ma mutane masu cutukan da masanan suka hane su da amfani da wannan tsamiyar.
Tsamiya na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwan da ake amfani da su a ƙasar Hausa, kama daga fannin abinci da kuma magani. Tsamiya tana da amfani mai tarin yawa, haka kuma tana da wasu illoli, musamman idan aka sha ba bisa ƙa'ida ba. Tana kuma da illa ga wasu ɗaiɗaikun mutane, domin akwai mutanen da take tado ma cututtuka kamar su kumburi ko ƙaiƙayi da ƙurajen jiki. Ana amfani da tsamiya wajen sarrafa kayan sha, inda wasu da dama kan ƙulla ta a leda, bayan sun tace ta su gauraya ta da sukari, sai su saka ta a na'urar sanyi a rinka sha a matsayin lemo. Wasu kuma sun ɗauke ta a matsayin magani ko a haɗa ta da abinci, domin akan yi kunun tsamiya da kuma tuwon tsamiya a wasu yankunan kamar su Zuru da ke jihar Kebbi. Masana kimiyyar abinci sun bayyana cewar tsamiya na magance cushewar ciki da rashin yin bahaya, ciwon ciki da tashin zuciya ga masu juna biyu. Tsamiya dai na magance matsalar tsutsar ciki da kuma matsalolin da suka shafi hanta. Masanan sun bayyana cewar tsamiyar na maganin mura da zazzaɓi. Ana amfani da ganyenta wajen magance cututtukan daji wato kansa. Kana ana tafasa ruwanta a yi wanka da shi domin magance ciwon gaɓoɓin jiki wato arthritis a turanci. Tsamiya na saka mutum ya ci abinci. A duk sanda ka ci abinci ka sha tsamiya, to za ka yi saurin jin yunwa, kamar yadda masanan suka tabbatar. Haka zalika masanan sun zayyano masu irin cutar da za su guji ta'ammali da tsamiyar, inda suka bayyana cewar tsamiya tana iya haifar da illa ga masu ciwon sukari wato diabetes, saboda tana da illa ga adadin yawan sukarin da ke jikin ɗan adam. Ga mai fama da rama, yawan shan tsamiya na iya ƙara sanya ramar saboda tana rage ƙiba sosai. Tsamiya tana rage wa maza kuzari a ɓangaren auratayya. Masanan sun ƙara da cewar mai fama da gyamban ciki ya guji ta'ammali da tsamiyar. A ƙarshe masanan sun ja hankalin mutumin da za a yi wa fiɗa wato surgery da kada ya ta'ammali da tsamiya akalla makonni 2 kamun a yi tiyatar. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin tsamiya da kuma illolinta ga lafiyar jikin ɗan adam, kamar yadda masana kimiyyar lafiyar abinci suka bayyana. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, Rikicin Duniya.
To da fatan za a yi amfani da wannan faɗakarwa. To yanzu kuwa bari mu nufi gurin Ustazu Salis Abdullah domin jin yau da wata nasiha yake tafan mana. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Manzon tsira ya ba da labarin wani mutum wanda ya kasance ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniya, sai a ɗauke shi a mai tsomi ɗaya cikin wuta, sai a tambaye shi, shin ko ka taɓa jin daɗi? Sai ya ce faufau, bai taɓa jin daɗi ba. Wato dai wannan tsomi da aka yi masa guda ɗaya a cikin wuta ya manta da duk wani jin daɗi da more rayuwa da fantamawa da aka yi a nan gidan duniya. Wannan yake nuna mana cewa tsayuwa tsayin daka kan bin Allah subhanahu wa ta'ala, ko da dai mutum zai kasance ya sha wahala a nan gidan duniya. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadaqallahul azim. Da fatan za mu yi amfani da wannan nasiha.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali.
Wannan haka yake.
Kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To bari mu je ga sashin nan na kundin hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya da muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba manta ba, a karatunmu na baya mun dakata ne a inda muka ji Juwairiya da Zainabu uwar ɗakin ta suka nufo wannan lambu kuma suka iske Yarima Jalal tare da Surayya a wani yanayi na nishaɗin soyayya, inda muka ji nan take zuciyar Juwairiya ta wani buga. To anan muka dakata, yanzu ko za mu ɗaura. Zainabu ta ce, "Lalle yaya, ashe haka kake kai ma?" Yarima ya banka mata harara sannan ya ce, "Me ya kawo ki nan ne?" Zainabu ta kamo hannun Juwairiya da ke tsaye kamar an shuka ta. "La to ku yi haƙuri, idan ma mu ne yanzu ma za mu tafiyar mu." Sarai sai wani murmushi take yi. Ta zo za ta kamo hannun Yarima ya kauce yana sake kallon Juwairiya da ke shirin barin wajen. "Zainaba," ya kira sunanta kamar mai koyan magana. Zainabu cike da mamaki ta juyo, don kuwa ta daɗe bata ji yayan nata ya kira ta da sunanta ba. Ta dawo gabansa ta ce, "Na'am yaya." Ya ce, "Ina so ki min wata alfarma." Zainabu ta ce, "Ina jin ka yaya." "Ki bani wancan." Ya nuna saitin da Juwairiya take tsaye. Juwairiya sai daga bansu ya faɗi. Sai a lokacin ne ta shiga tunanin Juwairiya, tana jin wani irin tsanarta ta dasa a zuciyarta. Wace baiwa ce har ta isa ta saka Yarima ya buƙaci ta? Ruwan harara ta shiga zubawa Juwairiya, ita kuwa baiwar Allah ma bata san ana yi ba. Zainabu da mamaki ta ce, "Wa kake nufi yaya? Dan a iya sani na baka ma son ka ga fuskar Juwairiya." Yarima ya kasa magana. Yarima ya kasa amsa mata, don kuwa sai a lokacin ne ya fara jin haushin kansa. Me yasa ya bari maganar ta fito daga bakinsa? Gani suka yi kawai ya wuce abinsa kamar ba shi bane ya zancen. Sire ma ta zo wucewa, zuciyarta kamar ta fashe, ta tsaya daidai saitin Juwairiya sannan ta ja dogon tsaki ta gaba. Zainabu ta ce, "O iko sai Allah." To gidan Waziri suka shiga, mutane har sun fara taruwa kasancewar yau ne sa lallan Khadija. A ɗakin ta suka tarar da ita ta sha gyaran jiki sai fitar da kamshi take yi. Tana ganin Zainaba ta faɗa jikinta tana murna sosai. Zainabu ta ce, "Kai, duk murna auren Yariman ne haka?" Khadija ta ɗago tana murmushi sosai. "Ke ma aikin sani, mafarkin da na daɗe ina yi gashi har ya kusa zamantowa gaskiya. Na kusa mallakar rabin raina." Ta kamo hannun Zainaba. "Zainaba, gobe Yarima zai zama mijina. Ina tunanin a duk duniyar nan babu wanda ta fi ni farin ciki." Surutu kawai Khadija take yi cike da tsantsar murnanta. Juware kam gaba ɗaya ta jikinta yayi sanyi, ta rasa dalilin da yasa duk lokacin da Khadija za ta ambaci sunan Yarima to sai zuciyarta ta buga. Ganin zaman na neman gagaranta ne yasa ta miƙe. Sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. To da wannan sashin ne na kundin hikaya shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu. Sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasko Rediyo da kuma sauran waɗanda aka ji muryoyinsu da kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa nake cewa